Ya ba mu shekara 1444, wanda ya daidai da 26 ga watan uku, wanda ya kama shekara 2023 kenan ko kuma miladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma yadda muke ganin wannan al'umma su ne mun taru ne dan a raba ma marayun da ke wannan iriya abin da aka samu na tallafi da al'umma ta yi masu. Shi ne wannan al'umma ta taru don yin haka. Da fatan muna roƙon Allah ya sa mu tashi lafiya. Allah dukkan damuwa da ta damu kowa da dalilin wannan zama Allah ya yi mana su. Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Babban limamin Malam Sule, babban limamin masallacin Juma'a ya buɗe wannan taro da addu'a. To duk da haka dai ba za mu wuce ba, za mu miƙa abin magana dama ajandar tashi ne ya ɗan yi mana nasiha taƙaice, daga nan sai mu miƙa.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد. Mai girma wakilin mu wanda ya halarci wannan wuri mai albarka, babban malamin mu a Sheikh Malam Aliyu Harazimi, sarkin malamai, da babban SA na addini, kuma ga shi malamin lalurar kuɗi, Alhaji Malam Kabiru Dabai, da sauran manyan manyan malamai da suka halarci wannan wuri, sauran ƴan uwana almajirai, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya azurta mu da ganin wannan rana mai albarka a cikin wannan al'umma, farar al'umma, al'ummar da ta amsa kiran Allah, ya zama na tana tsaye a wajen bin shari'a ta Allah, ya zama na Allah ya ƙarfafi gwiwarta a wajen kallon na ƙasa, su ne marayu da sauran bayan Allah masu rauni. Wannan al'umma mune maku murna ƙwarai da aniya, kuma mune ma juna murna ƙwarai da aniya game da irin wannan aiki wanda ta hanyar shi ne ake samun yadda a gurin Allah. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya anshi wannan aiki naku da kuka yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sauran al'umma duka a zama masu koyi da ku a irin wannan aiki na alkhairi. Ba shakka wannan hidima da kuka kuna yi to ba ƙoƙarin ku ba ne, ba wata himma ta ku ba ne, ba gwaninta ku ba ne, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha.
Muna godiya da gaske da muka ji daga bakin limamin masallacin Juma'a Malam Sule. Abin da muka mance gabatar da jawabin maraba wajen shugaban wannan kwamiti shine Alhaji Muhammadu, an yi tunanin ya ɗan taɓa shi ga shi na wurin. Sai a daina sai a shigo sai a yi haƙuri. Matsayin shi na shugaban wannan kwamiti zai maraba da baƙi, daga nan sai mu ji dalilin wannan taro da aka yi. Za mu miƙa abin magana wajen Malam Mu'azu saboda ya gaya mana shi asalin dalilin wannan taruwa tamu, kuma ya aka yi aka samu wannan nasara da muke ciki yanzu. Don haka
Babban abin da zan fara gabatarwa ni ma, kamar yadda mai gida na shugaban wannan tafiya Alhaji Muhammadu Karofi ya yi maraba ga waɗannan bayin Allah bakinmu da suka zo taya mu murna samun kan macin wannan hidima mai albarka. Babban jagora, babban tafiya mai gida shine wakilin Ɗangamawa Alhaji Aminu Umar Wakili. Muna fatan Allah ya mai gida gafara, ya yafe mashi, ya asasa ayyuka na alkhairi, kuma sana alkhairi na biye da shi a baya. Sai babban limamin masallacin Juma'a Sheikh Malam Sulaiman Sani, muna maraba da fatan Allah ya sanya albarka wannan rayuwa. Sarkin malamai Sheikh Malam Aliyu Harazimi, Allah ya muku jagora, ya ƙara muku jagora kan yadda kuka asasa wannan ayyuka na alkhairi ga sunan sun tafi. CSE na harkar addinin musulunci na Ɗanja Local Government Sheikh Malam Kabir Aliyu Dabai. Ƙara ɗaya? Sai babban limamin masallacin Daurawa Sheikh Malam Mansur Ibrahim da sauran bakinmu da suka halarci irin wannan zama duka muna muku maraba.
Ga Alhaji Abdulrahman Ɗorayi, babban jagora ne shi ma wanda muke tafiya da shi na alkhairi, da sauran al'umma. Da Allah ya haƙuri, kar ku ce san kai san kai. Ga Alhaji Ubangida, ga su Malam Hashimu, ga sauran mutanen Sale Dan Midu, sauran al'umma da suke ba da gudunmawa wannan tafiya da tsawon mu duka dai. Dan Allah kowanne miƙe da jinjina mutanen wannan area. Ina fatan haka da Allah a jinjina musu, sun ba mu haɗin kai, sun ba mu haɗin kai. Allah ya masu tafiya da alheri. To dalilin wannan taron, waɗannan haɗin kan da waɗannan mutanen suka ba mu shine jawo mana wannan dalilin taron. Wannan dalilin wannan taro shine kamar yadda malaman mu suka kira mu a harshen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ne maɗaukakin sarki ya yi umarni a kyautata mu maraya. Manzon Allah ya isar da saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya bar mu malamai, al-ulama wa rasulul anbiya. Su kuma malamai suka jawo hankalin mu, suka ce mana ga yadda za mu yi. Mu kuma muka gaya ma al'umma, mutane suka ce sun yarda. Kun ga menene dalilin taron wannan kenan? Kitabu wa sunna shine dalilin taron mu. Alqur'ani ya ce ai, manzon Allah ya fassara alqur'ani, ya bar mu malamai, malamai sun mana bayani, mu kuma mun bi. Kun ga kenan dalilin wannan taro shine dan mu tabbaka kitabu wa sunna. Wannan shine kitabu wa sunna, mu tabbaka. To mun tabbaka, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kuma alhamdulillah, kamar yadda kuka waɗannan mutanen su ne suka haɗa mai ɗari mai kwabo aka samar da waɗannan kuɗaɗe. Daga cikin irin abubuwan da muka samar a wannan wurare, yana daga cikin wanda sun ba mu haɗin kai, mun samu fatun layya. Akalla a fatun layya mun sai da fatun layya ta kai ta ₦80,000 da wani abu. Sannan kuma alhamdulillahi, wani ya ba da buhun masara, wani ya ba da rabin buhun wake, wani ma ya ce tumatirin shi in ya zo duk in ya ɗauki ɗebi kiras ɗaya, to ya ba maraya 50, wani ya ce ya ba da 20. Da haka aka samu aka haɗa wannan kuɗi, aka samu ₦427,870. Abinda aka samu kenan, an je an so turamin atamfa guda 47. Lawai kansila na ɗan na ɗanja ya ba mu turmi uku, shine suka tashi turmi 50. An sau ban da yaɗi bandir 12. Wannan da kuka gani shine a gaban kuna, insha Allah waɗannan marayu su ne za a ba wannan kayan in Allah ya
Alhamdulillah. To alhamdulillah, duk da hakan dai za mu miƙa a wajen shugabannin wannan tafiya da suke kai kawo, musamman Alhaji Ubangida. Ba wani lokaci da yake za a gayyace shi a wannan hidima wanda zai kawo wani uzuri ba tare da ya halarce shi ba. Daga nan har Kano ko me za a je a yi kusan da shi ake yi ma ba kusan ba ne. Idan haka Alhaji.
A shugabanni masu girma, musamman manya-manyan malamanmu da wakili wanda shi ne sangama, da dattawa da limamai da ainihin jagororin ta wannan kwamiti na tallafa ma 'ya'ya marayu, wanda ba karo na farko kenan ba ni kenan na halarci wannan taron. Muna kowa da kowa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hakika wannan taro yana da girman muhimmanci domin an assasa alheri wanda ba san iyakar inda zai tsaya ba. Dukkan mu nan zuwa muka yi, kamar yadda babban limamin yake faɗa kuma muka rabon. Na tabbata daga karatun da aka yi, taron da aka yi bara aka ba da da yawa daga sun zo nan yanzu wasu kila da 'ya'yansu a cikin za a taimaka su bana. Saboda mene? Saboda sun ji tsoron Allah. Muna godiya da wannan kwamiti da jajircewa da jagororin shi suka yi da kuma sauran jama'a da suke ba da gudunmawa. Ina kira ga mai girma wakilin Sangamawa, wannan aiki da Allah ya sa aka assasa shi a nan yankin a cikin ƙasar Sangamawa, da kai amfani da damar da Allah ya baka wajen jawo hankalin duk sassan masarautarka su assasa kwamiti irin wannan, kada ya zama ya tsaya wuri ɗaya. A faɗaɗa kowane yanki ya zama ana irin wannan. Domin ko ba komai, in kuka lura daga lokacin da aka tallafi iyalan Allah, su ne waɗannan marayu, zuwa yanzu Ƙila baiwar da Allah ya saukar a yankin nan da rahamomin da ya saukar a yankin nan, in kuka nutsu da kyau, bai saukar a sauran yankunan da ba a irin wannan, amma sai an nutsu ba a gane wannan. Kullum kamar yadda malai ya faɗa, Allah na taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwan shi. To daga cikin abin da Allah yake so ka yi shine ka taimaki raunana, shi kuma Allah mai girma da ɗaukaka sai shi kuma ya taimaki wanda shi ke da abin yi abin ba da. Idan muka lura da wata rama da Allah ya mana bana, wallahi ba da ɗaya biyu a fahimta ta abubuwa guda biyu su ne sanadin samun wannan rahama mai girma wacce kuɗi da makamantansu ba su iya sayan ta. Al'ummarmu sun dage wajen hidima ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An yi wa Allah hidima ga wanda ya fi so, shi ne manzon Allah. Sannan a cikin waɗanda ya ce a tausaya ma, har ya kira cewa duk wanda ya ci dukiyarsu wuta ya ci kai tsaye.
Allah ya saka ma wannan bawan Allah shi ya SK Dawai, Allah ya ƙara kusanci, ya ƙara dafawa. Yanzu kafin mu miƙa abun magana dai wajen shehin mu Malam Aliyu Harazimi, to Malam Ma'azu ya ce akwai wani ƙarin tambihi da yake so ya koda minti ɗaya. Insha Allah muna magana kusa malam sai a wannan lafiya.
Na ta hadisu bi ni'matin lahi shukuru. Ka faɗi abin da Allah ya yi maka na ni'ima, godiya ne. To akramakum Allah, jama'a da ke nan wurin, Allah ya yi wani ni'ima wannan yankin wanda ta ana cewa ba duka kai wani ɗan kwali na ɗan mata, to ba duka kai ba. Alhamdulillah, wannan area duk lokacin da muka nemi al'umma mu yi wani aiki na alkhairi, mutanen nan na yi. SA ga kanan tunda kana tare da ciyaman, ya kamata dan na dan tuɗo maka wani abu da waɗannan mutanen ke, tunda gwamnati ta kama muna tunanin a waiwai. A banan nan da kakan nan da kakan nan mutanen wannan area sun yi aiki a hanyar nan ya kai wajen naira 700,000 da wani abu. Hannunsu suka sa kuɗinsu suka zo suka yi wannan mutanen wannan area. Shekarar da ta wuce, shekara 2 nan ko uku ne ko huɗu, gireda muka ɗauko muka kashe wata miliyan 1 da wani abu. Mai girma wakili ke jagoranci mu, miliyan 1 muka ɗauka, muka ɗauko hanyar gireda daga hanya ta goge aka sa dan injin danka wannan da dankali muka yi muka biya zuwa bakin boda. Alhamdulillah, mutanen wannan area alhamdulillah. Ga wasu abubuwa nan guda biyu da gani mutanen wannan area, alhamdulillah, suka yi shi. Alhamdulillah, yanzu haka ɗin nan ina jin akwai tukane ya kai wani naira 250,000 da mutanen wannan area suka saya, suka ce duk wanda ya mutu ya zo a bashi wannan tukunyar sadaka. Sannan akwai likafani sama da naira 200,000 shi ma duk wanda ya rasu ya zo ɗau tukunya, ya zo ya ɗauki likafani a je a binne. Sadaka fi sabilillahi. Mai girma da sai waɗannan mutanen wannan area, ina fata don Allah ya musu addu'a, ai musu addu'a, ai musu addu'a, ai musu addu'a. Mai girma wakili, Allah ya azurta ka da al'umma masu duk abin da ake nema dai suna da shi na quality. To Allah ya sanya albarka. Don da ka zama wa salamu alaikum wa rahmatullah. Na.
Wakili na makaman Gamawa, babban limamin mu a wajen FA a mai kula da harkokin addini na ƙaramar hukumar Ɗanja, babban shugaba Malam Ma'azu da sauran mataimakan shi da dukkan al'umma masu tare a wani guri ku ce assalamu.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, kuna ganin wannan turamin zannuwa da bandir-bandir na yadi da shaddodi ga sunan kala-kala daban-daban. Wannan wasu mutane ne na Tsangamawa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Malam Mu'azu da shi da sakatare ma'ajin wannan kwamiti shi ne Malam Hashim, da sauran manyan-manyan mutane irin su Alhaji Muhammad, irin su Alhaji Abdulwahab ɗan Mai Doki, da dai sauran mutane yanki rukuni-rukuni, su ne suka ba da gudunmawa Da jawo hankulan mutane aka haɗa kuɗi aka sayo marayu wanda iyayensu suka mutu waɗannan kayayyaki. Allah ya ba da lada.
Tasha.
Har unguwar Sarkin Noma.
Unguwar Sarkin Noma, sannan ka dawo nan kuma shi ne ka bi har Dori.
To, taro taro, ga jama'a nan sun taru ana shirye-shiryen rabawa marayu kayan da Allah ta'ala ya tsaga wa wa'annan mutanen yanki gudunmuwa domin bayarwa. Tsakanin da Allah, mutanen yankin Tsangamawa suna da haɗin kai sosai sosai, 100%. Don na jinjina musu, Allah ta'ala ya rubuta musu lada a ruhinsu. Saboda gaskiya sun taimaki marayu. Wallahi waɗannan kayayyakin da kuke kallo, yana mai tabbatar muku wanda ma uban shi yake raye ko uwar shi take raye, to iya hidima da za a iya musu kenan gaskiya. Kuna ganin atamfofi ne manya manya, gari gari, a ba roba ba roba, ga bandir bandir na yadudduka kala kala. To da kayan Allah mutanen suna da ƙoƙari, don haka Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya tunkuɗe musu sharrin mutane da sharrin aljanu da sharrin dabbobi da sharrin abin hawa da sharrin shaiɗan. Allah ya ƙara kawo zaman lafiya a yankin wannan gari, tare da gari na nima unguwar Sarkin Noma, tare da 'Yan Gata local government ɗinta, tare da Najeriya ta gaba ɗaya all. Allah ya sa mu wanye lafiya. Da gani naku Sunna TV, magajin ne na Danja.
Kai tsaye za mu miƙa abin magana wajen wakili Alhaji Aminu Tsangamawa saboda ya ɗan ƙara mana tambihi da bayani, saboda daga shi ne za mu tafi kai tsaye wajen wannan rabo, saboda mutane an zaunu kuma shi tun da ana azumi dai alhamdulillahi mun san damuwar za ta zo da sauƙi insha Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. Shi shugaba, in dai shugaba na kirki ne, waɗanda za su ba kayan ku suke so ba, za su sa ku a hanya ne don ku yi abu wanda za ku ci da kanku, za ku samu abin da ranar sakamako shi suke samu, shi kuma kuke gani kuke biya waɗannan abubuwa. Don haka muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi waɗannan jagorori da jama'a da suke wannan yanki. Sai na biyu, akwai malam da ya ba mu shawara na yankinmu na Tsangamawa. Tsakanin da Allah za mu yi ƙoƙari, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda sauran za mu kira sauran manyan mutane da sauran masu unguwanni, za mu yi taro da su, za mu ga kowane yanki, tunda kamar yadda aka kowa sani, Tsangamawa yanki yanki, ba gari ba ne da Allah da za mu yi wannan ƙoƙari, tunda hanya ce aka samu wajen Allah da duk wanda ya ba da gudunmuwa da wannan kalamu sun haɗa yi ladan za a samu Allah kaɗai sun iyaka. Abubuwan da za a yi mu riƙa tuna mu ma ko gobe ba mu ko yanzu ko an jima. To in kai wannan tunanin dan ba za ka yi tunanin cewa ba za ka yi kwanciyar har abin da za ka ba da ba. In dai kana tunanin cewa gobe an ji wannan yanzu nan ma Allah zai ɗauka ranka, to kai ma kana da yaya. Don haka abubuwan da kuke, Allah Ubangiji ya saka da Allah ya saka.
Amin.
Sai kuma magana ta biyu da nake son yi ga shi SA, a kana cikin gwamnati, kira da muke so mu yi da kai, tsakanin da Allah yankin nan na nan yankin na unguwar malamai ɗin nan, tsakanin da Allah ko ina suna da labarin abubuwan da suke na alkhairi wannan bayan Allah. To ina kira gare ku dan Allah ku riƙa sa ma gwamnati magana. Kaga yanzu wannan mun daɗe muna neman aji tun sai da muka kawo wannan kifa, har yanzu ba ƙara mana gini ba. Muna ta ƙoƙari, muna ta ƙoƙari, ya a ce za a yi. Mun je education da su malam Ma'azu, ni ba ma san iyaka ba.
Kama kama ya ce za a buƙatar gini saboda yaran da ke makarantar nan duk makarantun sallama ba inda ya kai wannan population yawan ɗalibai. To amma har yanzu dai ginin bai ba, na baya baya ka zo an tsaro an yi ba ba. Ni ko ina ganin duk wani mai ƙoƙari aka ga mutum yana da himma a abubuwa, ya kamata a ce ana zaburar da shi a wannan himma. Da haka muna kira gare ku dan Allah a ƙara turawa kamar da muke tura, kuma ku je ku ƙara kuma da ƙoƙari kan wannan. Allah kuma ya saka da alheri. Magana ta biyu, su shugabanninmu, malamanmu, tsakani da Allah wannan yanki mun gode, kuma mun gode masu ƙwarai da gaske, saboda an sha yin taro na ji a masallacin Juma'a suna misali da tsarin da unguwar malamai kuma kan wannan hidimar da suke yi. Na ji a tarurrukan da ake yi, in ana taro haka wani waje haka sun kawo wannan anguwar, wallahi ba ji daɗin da nake ji ba. Za a ce ga sun wasu unguwar kaza ga abubuwan da suke na kai. Dan haka da Allah ina kira gare mu, dan Allah mu ƙara dagewa, mu ƙara ninninka abubuwan da muke yi. Waɗanda suka zo nan Allah wani ya ko ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode.
Malam Lawan Tsangaya ya sa ni ba shawara kan harkokin addinin musulunci. Wannan kuma ɗaya daga cikin ayyukan da ake ayyukan da suke da alaƙa da addini kud da kud. Wannan da aka kawo, insha Allah rabbi, bisa shawara daga nan ma in tashi in Allah da zan je shi yana sai na je na gaya mishi abubuwan da aka yi kuma ga koke-koken da mutanen wannan unguwa da wannan yanki na Tsangamawa suke neman gwamnatin shi yadda za ta iya ba. Sannan na biyu, ina son amfani da wannan dama in ba ku shawara. Kwamitin ku kuna da ƙarfin da za ku iya tunkarar kowaye don kuna da ƙarfin da za ku iya a sake yin kwamiti wanda.
Ina ganin kai tsaye za mu tafi wajen rabon wannan kaya, za mu kira Malam.
Za a ci gaba da gabatar da wannan saƙonni ko kyaututtuka ko kuma tallafi ko kuma taimako ga waɗannan bayan Allah da Allah ya sa ake taimaka ma. Yanzu farko akwai Aisha Ma'azu, wanda yake za mu ba wakilin shugaban ƙaramar hukuma shi SA kenan domin ya danka mata wannan tallafi ko kuma gudunmawa da aka.
Jama'a, kamar yadda da yan uwan kamar yadda aka saba dama duk shekara akan kaddamar na.
Allah saka da alkhairi.
To sai ta biyu kuma cikin wannan tallafi da ake ba.
Allahu akbar.
San gida ya kara da ne a ta kabir.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai Shamsiya wanda ake limamin Danja a
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Jazakumullah.
Assalamu alaikum. Aminu Lawal, kamar yadda kowa ya sani, ɗa ne haifaffe na nan garin kuma yana bakin ƙoƙarin shi, ya turo da saƙo cewa dan Allah a yi haƙuri, ya so ya so ya so a ce Allah ya ba shi iko ya halarta. To amma sakamakon rashin lafiya da bai da lafiya isassa ya ce a yi haƙuri, a yi haƙuri, insha Allah na gaba da shi za a yi. Kuma ya ba da gudunmawar shi, insha Allah ya turo da ita akawun ɗina, za a danƙa ta hannun wa'inda ya kamata a danƙa ta. Ya ce a bawa wa'innan marayu. Assalamu alaikum.
Amin, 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 Amin malam. Allahumma amin, amin. Wannan shine asalin makwabcina Alhaji Laura Rabiu Dan kenan. Eh, makwabcina ne, mutumin kirki, bawan Allah. Baya goya marayu, Allah ya maka albarka. Amin, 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 amin. Barakallahu fi kamala.
Allah ya sani kuma na so zo da wuri, amma ina da lecture da masu da kai masu na manta na samu sauran masu jaraba kuma ga amma ina ma Allah godiya da yadda Allah ya tsara abu amin da ake tafiya da abu da kuma yadda Allah ya sa shi da a cikin rayuwa. Abu ɗaya ina ma ce ba kawai ba da ba gyara ba ya ce wata masu haka wajen masu amsa da waɗansu da ya kamata a cewa da ya
An sanya albarka, a sanya albarka.
Allahu akbar.
Gida.
Yawwa, wannan hidima ta ci gaba, ana ta bawa marayu kayayyaki gudunmawa da mutanen wannan yanki na ɗan gamawa suka haɗa. Da yana wani yaron ya zo da kanshi, wata yarinya ta zo da kanshi, amma ta wannan tsohuwar ma da kuke kallon ta ba mareniya ba ce wacce za a ba, ba ta cikin wanda za a ba, a ta wakilci waɗansu ne. Shi ma ga mai unguwa na yana wakiltar mutanen yankin shi, gashi na an gama ba shi kaya, gashi na Alhaji Ubangida mai tireda yana sa masu kulawa a ciki. Eh, don haka jama'a, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ka wannan yaro.